Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 95. Na yi shiru zaune ina tunani, kuma me ya faru yarinyar nan da gangan ta yi, tunda aini da ita ne zaune muna hira. Raina ya ɓaci. Kenan ta shirya min wulaƙanci ne daga abin arziki? Da abin da ta ga ina yi mata darajar yallaɓai ne da sauƙi haƙoƙin zaman tare. Amma ini bata isa na koma bayan ta ba. Amma tunda ta ce haka, mu zuba mu gani. Ni ko zan nuna mata na riga ta zuwa duniya, ita yarinya ce har yanzu. Ranar raina a ɓaci na kwana. Ko Jidda ta kira ni a waya ban wani saurare ta ba, nace ina jin bacci. Washe gari da safe sai ga yallaɓai ya shigo yana yi min kame kame. Ya ɗauka zan nuna masa wani abu ne. Ya ga bayan gaisuwa, kallon musulunci ne ban yi masa ba ma. Shi ma ai munafikin ne. Ko kunya bai ji ba yana faɗa min Rabi'at na son tuwo. Na ɗauka zai ce ne ni ne yi mata. Wallahi da in na fara faɗa masa magana sai abin da na manta. Sai ya taimaki kanshi ya kira bibi ya saka ta. Asabar ne ba makaranta, Tafis kuma suna ajin bita ne. Yau bata je ba. Tunda yasa ya saka ban yi magana ba. Na yi shiru. Kamar zan ce ta je can ɓangaren nata ta yi mata. Sai na fasa, ganin gogon yana can ya tare. Ranar ko fita bai yi ba. Har sa'ad nan gida suka zo suka same shi. Gimbiya ko tun safe ta wuce Rano, an yi masa rasuwa, sai gobe za ta dawo. Shi ma yallaɓai din in dacewa zai yi ai ya dace ya je. Tunda yaron kanin Hajiya ne ya rasu, saurayi ne ma, Gimbiyar take faɗa min. To yarinya karama ta saka shi a gaba. Har Ladi bai fita ba. Baby ya samu tana yi mata wahala. Ranar ma da nace ta wuce ta je ta Hafiz, hana waye. Wai ta bari wani satin kawai. Ban yi magana ba saboda na shirya mafita na. Ranar Litinin da safe ya fita ya ce min za su je ranar gaisuwa. Nace Allah ya tsare. Ni dama mun tsara da ni da su Munira. Gimbiya gobe za ta dawo, ranar 7 za mu koma tare da ita. Amma na kira ta a waya ta haɗa da Hajiya na yi mata gaisuwa. Turanin nan da na kama shi yana wannan bare-baren ya daina sha min ƙanshi. Ni ko ne kamar ban ma gane shi ba. Tare suka fita da Rabi'atin ya sauke ta a makaranta. Aiko ta gane ba ta da wayo. Sai yamma ta dawo gida. Ban yi kuma abinci da ita ba. Sai ga ta shigo sashi na ta zauna. Ta ɗauka irin bayani in ce ta shiga kicin ga abinci. Daga na yi mata ƙiri-ƙiri. Amma baki sauran abinci ba? Kai tsaye na ce mata. Yau ban yi girki ba, Indomie ce baby ta dafa da suka dawo daga makaranta. Ba sa nan kuma sun tafi Islamiyya. Na samu an saka su wata Islamiyya nan unguwar da muka taso ba nisa. Suka lifa dama waje na Gimbiya ta ba su da za ta tafi. Ki je ko Indomie ce ki sulala ki ci. Ta ce min to. Ta tashi ta wuce, na raka ta da harara. Ba wai haushin abin da ta yi min ba ne, a'a. Haushin yadda bata raga min ko dan karar da nake yi mata ba. Ni kyafci, na ce za ki gane baki da wayo yarinya. Tun daga ranar da daina ajiye mata abinci, sau biyu tana zuwa tambaya na ce yara sun cinye. Daga nan ta fahimci dai ba zan bata ba, ta kama kanta. Sai yallaɓai ya ce ba ta da lafiya ba ta iya yin komai, amma ranar girkin ta su kulle ba ka jin motsin su. To dama ni ce na ɗaukan ma kaina, kuma na yayi. Gimbiya dama ya gaskiya ce ba za ta yi ba, shi ya saka bai taɓa saka ta ba. Da Gimbiya ta dawo kamar zan faɗa mata, sai na fasa kawai na share, saboda kowa ya ji sai ya yi min Allah ya ƙara. Munira ta zo ranar Juma'a magana tafiyar mu gobe. Muka shiga wajen Rabi'a ta duba ta, da yake mana ta nokin shiru. Ni kuma na ɗauka ko tana sallah ne, tunda bayan magariba ne sai muka tura ƙofar, tunda a buɗe yake, muka shiga. Abin mamaki ta gyara ɗakin nan ɗas yana tashin ƙamshi. Sai na tuna ashe yau gogon yana ɗakin ta ne. Sai muka zauna saman kujera muna jiranta. Bata ji shigowar mu ba sai ga ta fito da wata shegiyar riga marabata da tsirara kaɗan ne. Ko ta yi tunanin shi ne dawo. Ko da mun dai haka take yawon ta ɗakin ta ba mu sani ba. Da ta mu ta ji kunya, da gudu ta koma ɗaki ta ɗauko hijabi ta saka. Ta fito muka gaisa tana rufe fuska. Muna fita haraba Munira ta kalle ni kafin ta ce, "Kina taɓo ki da magana. Wai yarinyar nan ce da kile haka?" Ina dariya na ce, "Ras, ai namiji ya kilar da ita." Munira ta riƙe baki kafin ta ce, "Wallahi in ka ganta kamar in ka saka mata yatsa a baki ba za ta iya cizawa ba." Kawai na ce, saboda Rabi'atu ta sauya, idanuwanta sun buɗe. Ko na ce yanzu ta san daɗin namiji shi yasa. Kin ga idanuwanta kif-kif na marasa kunya yanzu. Murmushi kawai ne ban yi magana ba. Ba shakka tafi da ya bata zuma ta ɗanɗana. Sadiya sai ku shirya za ta haɗa kafaɗa da ku yanzu. Me ya rage? Ai ta ma fara haɗawa. Na faɗa ina danne abin da yake taso min. Yarinya da yallaɓai ya ce kwana take da zazzaɓi ne haka? Shi ya saka dama ya ce ita ba za ta je rana ba? Ni da na yi masa magana ne kar daga baya ya ce an ware ta. Tunda yanzu baya son wani abu ya same ta. Washe gari su kaɗai muka ban gida da yara kaf muka tafi. Ya ba mu mota Sadi ya kwashe mu. Su kuma sa suna mota gidan Mimisko. Har da sa'an taɓa hijja aka tafiyar da Mubinan Musbahu da tsohon ciki. Har ina ta faɗa. Na ce kamar dole ta zauna a gida mana tunda cikinta ya tsufa.
Can muka yi ni sai dare, amma mun je gidan Marwa, an haɗa ana ta hirar duniya. Mun haɗu da Samina, ta ce min gobe ma za ta koma. Tana dariya ta ce, "Ya ta gama da mutuniyar?" Ni ma ina dariya na ce, "Ta ji wuya ne ta dawo. Ta ji wuya ne ta dawo muka haɗa kai dan Allah." Samina na ta dariya ina taya ta. Sai bayan isha'i muka koma gida, muna mota Jidda ta kira ni tana faɗa min wai abban ta ya kira ta ya ce wai in sun samu break ta zo gida ta duba Anta Rabi'atu, ba ta da lafiya sosai. Kamar ta ce yallaɓai na rufe ta da faɗa, ta inda nake shiga ba ta nan nake fita ba. Ko hutu kuka samu ki tafi gidan ya Hamza. Na jikin kamo hanya kin dawo sai na ci ubanki Jidda. Saboda kawai duba Rabi'atu sai ya ce ki bar karatun ki ki taho. Gaskiya yallaɓai ya fara samun matsala. Ita dai da bata san fari ba haƙuri ta bani, ta ce wai ta faɗa masa suna mates ne. Bayan mun gama wayan na kalli Gimbiya ina faɗin, "Kin ji mijinki ko Gimbiya?" Ta kafin ta ce, "Wallahi ni dai ina tunanin ba haka nan ta barsa ba. Ba ta ganin yadda yake fita hayyacinsa akan ta ne?" Waje da ta dawo daga makaranta kawai saboda ta duba ƴar gwal. Da wani abin ne ta so tsaye zai yi ce ba za ta zo ba. Amma da yake ƴar gwal ce ya ce a zo a duba ta mana. Ni da kai ce ma ya hana ni magana. Ko da muka isa gidan yana ɓangaren ta, shi dai ya zo ya yi mana bangajiya banda ita Gimbiya. Ta ma ce min ko gaisuwa ba ta yi mata ba. Da a ce da ni zan yi mata magana. Yanzu ko kiɗa ya sauya, shi yasa rawa ma ta sauya. Shi kuma gogon bai nuna mata abin da ya kamata ba. Yanda bai nuna min ya kira Jidda ba, ni ma ban nuna masa na ji abin da ya yi ba. Sai da kanshi ya zo yana ce min, Jidda ta so ta zo gida, amma ta ce suna test. A raina na ce, ta so ko ka so? Yana neman ya riƙa kashe min bibi karatu saboda matarsa. Kawai sai ya ce ta zauna ta yi Rabi a girki. Naga an yi so ɗaya an yi so biyu. A na uku na ce ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba kika ce Sadiya? Ya faɗa da safiyar Ladi sun shirya Sadi na jiran su zai kai su tafis. Wai bibi ta zauna ta je ɓangaren Rabi'a da ta yi mata shara, sannan ta tambaye ta abin da take so ta faɗa mata. Yarinya ta ce hadda za ta je tana bita yau. Amma ya ce ta haƙura ai jiya ta je. Eh, gaskiya ba ta yiwuwa ka kashe yarinya karatu kawai saboda buƙatar matarka. Yallaɓai ta ɗauko ta daga can garin su ko ka samu mata wacce za ta kula da ita faƙat kenan. Sai ya kasa magana. Ni ko ne masa mai gaba ɗaya sai na ce, kuma ni ban ga aikin da zai gagare ta ba. Ai ba ta ciwo. Tunda ta iya ji da hidimar ka to za ta iya ji da hidimar kanta da ta gidanta ma. Tunda ya ji na faɗa haka yake yayi tsaye min da karatun yarinya. Ban san ko magana da ne masa ba ne ko daman sun tsara hakan. Sai ga wata yarinya an kawo, kamar za ta ɗan girmi bebi. Kanwa anti ce, ta yi kandi. Aka kawo ta ta taimaka wa Rabi'atin. Ta bakin Gimbiya ta ce, dama akwai wacce za ta taimaka mata aka bar shi yana ta faman wahala? Tun daga lokacin kowa ya samu lafiya, ta warke. Tun da yanzu laulayin ya bi jiki. Amma tun da makira ce a koda yaushe nuna masa take yi tana cikin ciwo, saboda ya lalace a kanta. Mubina ta haihu, amma aiki aka yi mata da naƙudan ya taso mata. Ni Musbahu ya kira 3 na dare. Na ce ya zo gida ya ɗauke ni, tunda ba zan iya driving ba. Yallaɓai na ɗakin Gimbiya, a waya na kira shi sai gashi ya fito. Dama ina haraba ina jiran Musbahu. Ina zuwa bayan sun gaisa kawai ya ɗauke ni muka tafi. Muna asibitin har safe ba ta haihu ba. Kan yaro ya jirkice. Suka ce aiki za a yi mata, Musbahu ya saka hannu. Bawan Allah duk ya ruɗe. Sai da Adnan ya zo yana bashi baki. Da sabon yallaɓai ya zo shi ya biya ma kuɗin aikin da aka yi mata. An samu nasarar fito mata da yaronta namiji, ƙato mai kama da uban shi. Ba ni na koma gida ba sai da na ga ta farfaɗo. Ƴan uwanta sun zo suna ta min godiya. Domin ni ce na tsaya a tare da ita har ta samu kanta. Na ce ba komai, Musbahu da Mubina sun ɗauke ni da daraja. Shi ya saka ni ma nake daraja duk abin da ya shafe su. Tunda kuma aka yi haihuwar bana zaune, kullum sai na je asibiti. Kwanan ta 4 suka koma gida, to can ma gidan haka nake sintiri. Suna an daga sai sati 2 kan lokacin mai jego ta je sauƙi. Ƴan uwanta sun ce za su ɗauke ta bayan suna. Da Musbahu ya nemi shawara ta nace ya bar ta ta je gidan, kamar gobe ne. An yi suna, yarinya ta ci sunan Hajiya Iya Hafsa. Musbahu ya yi ƙoƙari, ya yi abin da kowane uba zai yi, raguna biyu aka yanka mata. Ya Usman ne ya siyi ragunan suna. Mun sha suna, har Nafisan Katsina ta zo da Safiya. Ni da mu ne ɗan gaba-gaba. Gimbiya da wuri ta zo. Har yara da suka dawo daga makaranta na saka Sadi ya kawo su. Amaryan yallaɓai sai yamma ta zo daga makaranta. Saboda kuma tuƙo kanta ta yi, ba ta yi dare ba, da dokan mai gidan banda tuƙin dare. Wannan kamar gaskiya ne. Daga ni har Gimbiya in muka fita da mota muka kai dare ba mu dawo ba. Haka zai yi ta kira yana mana faɗa. An yi suna lafiya an watse. Bayan suna da kwana 4 'yan uwanta suka ɗauke ta zuwa gida. Sai dai riƙa zuwa yana ganin ta. Ni dai na yi mata atamfa da kayan bebi iya ƙarfi na. Sai da ta gama wanka za ta dawo ne, Musbahu ya zo da kanshi yake faɗa min abin arzikin da yallaɓai ya yi masa.
Ni ban ma sani ba, cewa ya tashi daga gidan shi yayi ƙarami, ya bashi gidan da na taso ya zauna a ciki. Ya ban masa na wajen nashi sai ya saka haya a ciki. Kai, na yi masa murna, kuma na san Yallaɓai ya yi haka saboda ni ne. Domin ko kwanaki da ya ce zai saka haya, magiya na fara yi masa ina son gidan nan. Ba na son daga an ba mu wani can bare gwara na gida. Da nema Yallaɓai godiya, harara ta yi kafin ya ce, "To ya zan yi? Gidan nan ji kike yi da shi kamar me? In na ce zan siyar ki ji haushi na, in na ce haya ma ki ce a'a. Shi ya saka sai ni tunanin gwara na ba mu musu bahu. Shi sai ban min nashi. Tunda na ga in shi ne zaki ji daɗi yaron ɗakin ki ne." Ina ta dariya ban yi magana ba, wai zan ji daɗi yaron ɗaki na ne. Kuma na ji daɗi sosai. An je an yi ma gidan fenti da gyare-gyare, Mubina ta dawo, ta kuma zo har gida ta yi min yini. Ita da Hafsa da ake cewa Anna. Daga baya ni ma na je gidan na ga wuri. Sai nake ganin kamar zan yi waya in ganin ina shiga ina fita a gidan. Wasu shuɗaɗɗun al'amura da ba za su taɓa shuɗewa ba. Saboda a gidan nan abubuwa da dama sun faru, sai dai godiya, tunda yanzu mun samu ci gaba. Kowa ya ji labari sai yawan wasu bawa murna. Tunda ya samu ci gaba, gidan shi kuma Yallaɓai ya saka yan haya. An gama gyara sashen Yallaɓai, falo ɗaya ne da bedroom uku. Ni har mamakin yawan bedrooms ɗin na yi. Da na tambaye shi cewa ya ba ruwana, na jira mana na gani. Sai na kama bakina. Ya yi shirin shi har kayan furniture ya siya, ya gyara bedroom ɗin shi tas, kuma kowane ɗaki ya saka gado. Wato dai wulaƙanci Yallaɓai ya ƙaru. Ashe wai kowace ranar girkinta da ɗakinta. In kin fita ki rufe, ran da yake da miji ki zo ki gyara ku kwana da miji. In kin fita kina da ki ɗin ki rufe. Ranar da ya tara mu yana faɗa mana, na kasa haƙuri sai da na yi dariya. Na zama abin dariya ne? Ya tambaya a dakuni. Ganin ya jawo shi yasa na ce, ni tsarin ne ya bani dariya. Wai ranar girkin kina da ki ɗin turaka, ki je ki gyara, in kin fita ki rufe. Shi ma sai da ya dariya kafin ya ce, maganin ƙorafi ne. Kowa da turakanta, magana ta ƙare. To ni dai ko rawar jiki ban yi ba, tun asali na tsarin turakan miji wallahi. Shikenan fa Yallaɓai ya fara bubuɗawa, in kina da girki sai dai ki bi shi. Haidani ya saka a ɓangaren nashi, duniya sabuwa. Ni fa ranar girki na mantawa na yi, ne bacci a ɓangare na. Da safe na tuna tsarin, har abinci a can zaki haɗa masa. Ke fa can zaki tare sai kin fita girki ne. Ni ko nace ba zan iya ba, ƴaƴana fa. Yallaɓai ya ce to ne ta kwana a ɓangaren nawa. Shi dai ya gama bin kowace ɗakin da tana yi masa yanga. Ina gani Rabi'atu da Gimbiya ana gogawa, in suna da taraka a kasa zaune a kasa tsaye. Rabi'atu in ranar ta ce kamshin turare haraba. Ita da Salima kanwa antin tasu su zage a yi ta girke-girke. A sauya zanin gado, a yi wannan a yi wancan. Haka ita ma Gimbiya sai suka koma suna gasa. Shi ko Yallaɓai yana jin daɗi. Sun zaɓi ɗakunan su, ni na ƙarshe suka ban min. Na san dai in dai ranar girki na ne da safe zan je na gyara ko na saka bibi ta gyara. Da kuma shiga ɗakin na gyara na wanke toilet. A ɓangare na nake yin abinci na kwasa na je na jere masa. Bana yin wannan rawar jikin nasu. To Allah na tuba, wani kuma dare ne jemage bai gani ba. Ai sai daren mutuwarsa. Amma kwana da asuba nake gudu a ɓangare na. Sai dai in zai fita ya biyo ni. Ranar hacce min yayi in bana son kwanan nan ne na faɗa masa. A'a, kawai dai ban saba ba ne. Wallahi ina jin wani iri. Wani kallo ya min kafin ya ce, gwara ma ki saba malama, taraka yanzu kika fara zuwa. Ni bai san ba wani damu ba, ta kaina nake yi. Duk da wani rabawa da ya bi hana an samu matsala da Gimbiya ta ce Rabi'a tana ɓata kicin da falo ba, ba ta gyarawa. Haka take fita, tunda can take girki. Saboda da daga Rabi'a ta sai ni ne, daga baya abin ya birkice na dawo farko. Sai Rabi'a ta sai Gimbiya. Rigima sosai sai da tsawatar masa da cewa zai kori kowa a turakan nashi, sannan aka zauna lafiya. Bayan ya ce kowace ta zo ta ɓata waje ta gyara kafin ta fita. Ni ina gefe ban shiga ba, ina ruwa na? Na yi magana ya ce ina yi masa shishigi? Na koma gefe na zama 'yar kallo. Tsakanin Rabi'atu da Gimbiya ne suke kuma fim a cikin gidan nan. Wani abin ma kamar yi ta dariya, wani abin kuma haushi, ka ji kamar ka yi ta dukansu. Cikin Rabi'atu har ya fito wata 5 amma ya yi girma sosai. Har ni kaina ina mamaki. Sai da ta yi scanning, Yallaɓai ya zo bakin shi kamar zai kai kunne. Yana faɗa min an ce ‘yan biyu ne a cikin. An ce ‘yan biyu ne a cikin Rabi'atu, mace da namiji. Sai a lokacin yake faɗa min wai maman Rabi'atu ‘yan biyu ce. Namijin ya rasu. Labarin ‘yan biyu Rabi'atu za ta haifa, kusfa kusfa Yallaɓai ya kai labarin nan. Daman fa yana da shegen surutu da faɗi ba a tambaye ka ba. Gimbiya ko ta ce dai ban murna domin likita ba Allah ba ne. Shi ko ina ruwan shi, yana ta shirin haihuwa kamar an ce gobe ne. Ballantana yanzu da kuɗi suke huda shi, ai komai ma zai yi. Haka nan muke zaune muna gungurar rayuwarmu. Ba a sati Gimbiya da Rabi'atu ba su yi tsiya ba, kuma duk fa akan taraka da miji.
Ni wallahi har na gaji da ba su haƙuri, na saka musu ido. Kuma in dai aka yi sai Gimbiya ta zama mara gaskiya, saboda ta cika ƙorafi da magana. Ita kuma Rabi'atu wayo da bariki. Da haka take cutar da ita bata sani ba. Ni dai ba mai yi da ni, yallaɓan ma kanshi isa ta yake yi. Na tattara shi na ban musu. Ranar har magana ya gwaba min. Wai ya fahimci na koma gefe, yanzu na yaye shi, kamar ba mijina ba. Bana damuwa da al'amuran shi. Ba haka ba ne. Gani ne bayan ni kana da biyu iri na masu kula da kai. Harara ta yi kafin ya ce, wato ina da biyu. Ai ko 10 ne ina nan a matsayin mijinki, kuma dole a ce ma mijin iya baba. Dole ne wannan. Na faɗa ina masa dariya ganin ya shaƙa. Sai kawai ya jinjina kai yana faɗin, na gano ki. Wato kin gama cin moriyar ganga zaki da koranta ko? Dariya ina faɗuwa daga kan kujera. To wallahi baki isa ba. Illa bai da ƙarfin hali. Shi wai a dole ban shiga ana kishin sa da ni ba. A raina nace ba kuma zan cusa kaina ba. Ai ni tunda ni karatun namiji na daina tayar da hankali akan shi. Ya gaji da mitan shi ya haƙura, domin ni kam ta kaina nake yi. Haƙƙin shi dai ina bashi, ina yin bakin ƙoƙari na. Amma bana rawar jiki da na kafa akan shi. Na gama yin wannan tun a baya. Yanzu da abin ma ya fita a kaina. To jiya ai ba yau ba. Sai yan kayan haihuwa komai biyu aka siya. Dangin yallaɓai kowa uwar biyu yake kiran Rabi'atu da shi. Hanne na fa in ta kira waya sai ta ce ina uwar biyu. Nace lallai duniya juyi juyi. Yanzu uwar biyu ce a layi, ba mai fara haihuwa ba. Cikin Rabi'atu na wata 7 yayi ƙasa, gashi ya girma yana rinjayar ta. Ba ta aikin komai dama da kwanciya sai in za ta shiga makaranta. Ya ma hana ta driving, shi yake kai ta ko sadi. Salima na nan tare da ita tana kula da ita. Amma da wannan katon cikin bata fasa zuwa turaka ba. Tana ganin kyashin takura har sai ta haihu. Nace yar wahala kawai. In dai namiji ne yake ce a baya ba shi ba. Danginsa sun yi magana al'adar su gida za ta koma ta haihu. Mai gidan ya ce bai amince ba. Da kanshi ya zo yana faɗa min, nace Allah ya kyauta. Ban san yana suka kare ba. Daga baya ya ce min in ta haihu an yi suna za ta je can Maiduguri ta yi wanka, tunda sun matsa. A raina nace to ni ina ruwana. In dai magana ya ce ina yi masa shishigi. Ni dai iyaka ta Allah ya kyauta da Allah ya raba lafiya. Ciki na kai wata 9 ta daina fita ko ina saboda ta yi nauyi. Ba sai an faɗa maka ba. Kana ganin ta sai ka ce amma dai in biyu ne a cikin nan ko? Saboda girman shi yayi yawa. Gaskiya Rabi'atu ta zama bukekiya, ciki ya mayar da ita babban mace. EDD din da bai gama cika da kwana 10 ba aka yi mata aiki. Ta yau a wani daren Juma'a da ya kama 13 ga watan Nuwamba 2023. Ni yallaɓai ya taso ina bacci lokacin da ta fara naƙuda. Dama cikin ta na shiga watan ta na 9. Ya tara mini da Gimbiya ya ce zai riƙa kwana a ɓangaren Rabi'atu saboda cikin ta ya shiga watan haihuwar shi. Ni dai ko a jikina nace Allah ya ba da sa'a. Gimbiya ce ta dan nuna bata yadda ba, ya ce shi ba yadda ta yake buƙata ba. Shi yasa ba ma amfanin maganar, tunda abin da ya niyya ba zai fasa ba. Ta kasa haihuwa da kanta sai da aka yi mata CS, an fito da jarirai biyu, mace da namiji. Kwana muka zauna a asibitin nan ni da Yallaɓai da Salima. Sai da safe aka fito da ita, sannan yake kira jama'a ya sanar da su. Da safen na koma gida, ni nake ma faɗa ma Gimbiya da yara Rabi'atu ta sauka, an sami 'yan biyu. Su bebi suna ta murna. Sai da na huta can da yamma na koma asibitin, Gimbiya ta ce min sai gobe za ta je, shago za ta je. Ko da na je asibiti ya cika makil da dangin Rabi'atu da na Yallaɓai. Sa'an tuba hijja ana bakin gadon mai jego ana taima jarirai hotuna. Faɗi take yi, an yi haihuwar da ba taɓa yi a gidan tafi da ba. Haka ta yi postin ma a status. Shi kanshi angon ƙarnin ya kasa sukuni. Ina jin all contact ɗinsa yi wajen tura saƙon an yi masa haihuwa, saboda yadda yake yi amsa wayoyin 'yan barka. Washe gari taron muka koma da Gimbiya da yamma da yara, aiko ta sha mamakin ganin sa anti Maimuna. Ana ta rawar kafa. A gabanta ma sun sake faɗa an yi mata da haihuwar da ba a taɓa yi masa ba. Ta cika ta yi fam, har tana ba su amsa da cewa sai da a kira su da ƙannan su Khalifa. Anti Maimuna ta ce ta yi mata rashin kunya, ba aure gare ta ba ta sani ita ƙanwarta ce, ta yi mata dukan tsiya za ta yi mata. Suka bar Gimbiya da tura baki tana ƙwalla. Ni dai ban tofa ba, amma daman na san wata rana ita ma za ta ji irin abin da nake ji a can baya. Kwanan Rabi'atu 6 a asibiti aka sallamo ta suka dawo gida. Yayin da biyu sun taho daga Maiduguri da kanwa babansu Yakumbo, ita za ta zauna da ita har bayan suna. Gida fa sai kamshin masu jego. An shirya suna gagarumi tunda haihuwa ce da ba taɓa yi ba, kuma mun ga haka mu kanmu. Kowace mu 100,000 yallaɓai ya ba mu ni da Gimbiya na fitar kayan suna. Jidda ma ta zo gida lokacin. Yallaɓai fa ka yi dinga kiranta, wai ta zo daga kannanta yan biyu. Kuma yara sun ci sunan Suleiman da Aisha. Ya cika alƙawari ya yi ma Alhajin mu takwara. Alhajin mu har gida ya taho barka ya kuma turo gwaggo. Tunda an yi uba na takwara ai dole na ware kuɗi ne ya hidima. Cikin kuɗin da ya bani ne na siya ma yaran riga da famfas, uwar kuma atamfa na yi mata. Gimbiya dai kayan jarirai kawai ta yi.
Ni kuma bani da daman zillewa. Yallaɓai ya gama yaɗa ma duniya Alhaji mu yayi mata kwara. Shi ma can Alhaji mu ya gama yaɗawa. Shi ya saka kaf 'yan gidanmu sai da suka zo barka. Na nesa su Amina suka kira waya. Sa guda yallaɓai ya kada da raguna biyu. Shagalin suna abinci ma daga restaurant aka dafo shi. An yi kayan rabo su robobi, jaka, memo da hotunan yara. Jidda dai ta yi kayan fulawa, su kek da donut, uban kuma ya ba da kuɗi ta yi hadda kek. Rabi'atu kuma ta shiga ta fita da kayan alfarma. Ni dai kala biyu na saka, daman ina da su. Gimbiya ko daman tana da sutura, ina tunanin bata yi ma sabon ɗinki ba. Ƴan uwansu na Maiduguri ba su zo da yawa ba gaskiya saboda nisa. Sai dai dangin yallaɓai ne suka cika gidan. Hadda miki ɗan ƙwarya sa Halima suka kira suka cashi. Alhamdulillah, ta wayan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 96. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.